Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Kyautar Zuciya. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na 15, a yau insha Allah za mu tashi babi na 16. Bismillahirrahmanirrahim.
Tabbas zuwa da kai ya fi saƙo. Kamar yadda na saba kawo muku sababbin sirrika domin share muku hawaye. Yau ma gani na zo muku da wani sabon sirri na musamman mai taken hatsabibiyar mallaka. Wannan mallakar mai taken ƙarshen zance kuma ƙarshen matsala. Matsi kawai zaki da shi sau ɗaya tak zai miki aiki 12. Idan har kika yi matsi da wannan mallakar, mijinki ya kwanta da ke, to kin ɗauke masa dukkan sha'awar wata ‘ya mace a duniya. Domin babu wata ‘ya mace da zai ƙara sha'awa bare ya kusance ta. Sannan ita wannan mallakar takenta shine rantse baki da kishiya, domin kuwa ba ma bawa mai kishiya. Sannan idan har ma baki da kishiya, to idan har kika yi amfani da wannan hatsabibiyar mallakar, to ki ji tsoron Allah. Idan har kika yi matsi da wannan hatsabibiyar mallakar, za ki koma tamkar budurwa. Sannan kuma za ta saukar miki da ni'ima a jikinki nan take. Ta yadda mijinki zai ji tun da yake a duniya bai taɓa samun gamsuwa da kuma jin daɗi irin wannan ba. Wato ɗanɗana haukace duka takensa ne. Domin jin cikakken bayani akan ita wannan hatsabibiyar mallakar, to ku biyo ni ta nambar wayata domin wani bayanin ba zai faɗu a nan ba. Don haka za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.
Bismillahirrahmanirrahim. Habib ya yi aure. Ranar Asabar ɗin nan da ya wuce har dinan su Hamdiya suka je, baki yarinyar da ya aura ba. Karama kuma an ce a garin nan aka kawo ta. Wallahi Habib ɗan iska ne Huda. Na so na same shi na masa rashin mutunci, baki ga tsaleliyar yarinyar ma da ya aura ba. Bari ki ga hoton su, ke kina nan ya je baki cikin tashin hankali, shi yana cin yana jin daɗin sa. Ta ɗauko wayar ta daga jakarta ta buɗe hoton Habib da ya sha manyan kaya ya murza hula hannunsa. Sakale da na Yusra ‘yar uwarsa, bakinsa a washe kamar ba shi da wata matsala. Rinsa ido na ne ina jin kamar ƙirji na ya fito, yanzu shikenan Habib ya gama da ni, ya buɗe sabon shafin rayuwa kenan. Kuka na ƙara fashewa da shi, Sami ko ta ci gaba da nuna min hotunan su, wani irin mungun tsinar Habib ke taso min kamar na shiga cikin wayar na gansa a zahiri na shaƙe shi. Habib ya cuce ni, Habib ya yaudare ni, mai zan yi da cikinsa a jikina? Ya zama dole ma na cire cikin nan dan bana son tuna duk a wani abu da ya shafi Habib. Miƙiya ne na shiga ɗaki na ɗauko rafa 500 na kawo Sami cikin muryata da bata fita sosai saboda kukan da na ji na ce, "Dan Allah Sami, nemo min maganin zubar da ciki a ko ina yake. Na zubar da tsinannen cikin nan na jikina, na tsani Habib, bana son wani abu da ya dangance shi, ki taimaka min dan Allah Sami." Kar ki damu. A yau zan nemo maganin duk inda ya shiga, idan har Allah ya sa cikin nan ya fita Huda, wallahi ki zo mu je na raka ki gidan Habib ki masa rashin mutunci. Sami, ko sunan Habib bana so na ji, ballantana har na sake ganin sa a rayuwata. Ki je Sami, in kin samu yau ma ki kawo min dan Allah. Hanyar waje ta yi tana karna damu za ma ta kira ni a waya. Tana fita na zube a ƙasa na ci gaba da kukan cutar da na yi wa kaina. Sami kuwa na fita daga gidan Alhaji Idris ya karyo kwana, haka ne yasa ta tsaya har sai da ya iso bakin gate. Kafin mai gadi ya buɗe gate, Alhaji Idris ya fito daga motar fuskarsa a mungun haɗe. Sami ko murmushi ta hauyi tana wani sussun na kai. Alhaji Idris ko cikin wani irin murya ya ce, "Ke daga yau bana so na ƙara ganin ki a gidana, ki daina zuwa wajen matata, bana son kawancen ki da ita. Duk ranar da kika ƙara zuwa duk abin da na miki ke kika jawo." Ya juya a fusace yana ƙoƙarin shiga motar. Alhaji, kafin ka raba ni da matarka akwai abubuwan da ya kamata ka sani game da ita, akwai abubuwan da take ɓoye maka. Ka bani lambar wayarka na sanar da kai komai don bana so a cutar da kai. Tsaki Alhaji Idris ya ko kallon inda Sami take bai ƙara yi bai shige motarsa. Ya shige cikin gidan, mai gadi ya rufe gate ɗin. Sami kamar ta ɗora hannunta aka ta yi ta kurma ihu haka ta ji. Ta ɗauka tana faɗar haka Alhaji Idris zai tsaya, sai dai ga mamakin ta bai saurare ta bai shige gidan. Tashin hankalinta ma kar ya je ya samu Huda ya gaya mata abin da ta ce masa. Ba ta da burin da ya wuce auren Huda ya mutu ko ta halin kaka Alhaji Idris ya aure ta. Ko ɗazu da take ba da labarin Alhaji Idris na hidimtawa ‘yan uwanta ji ta yi rinƙa yi dama ita ce ita kam za ta iya komai don ta mallaki Alhaji Idris.
Abin da yake sagar mata da gwiwa bai wuce fuska da baya bata ba, hasali ma kamar tsanarta take gani a idanuwansa. Amma tana ganin idan har ta zama silar an kadar da shi halin da Huda ke ciki, hakan zai iya sawa ta yi mutunci a idonsa har ya yi sha'awar aurenta. Ta ga dai Huda ba wani kyau ta fita ba. Tunanin Alhaji Idris na iya gaya wa Huda abin da ta yi yasa ta yi saurin ciro wayarta a jaka ta hau kiran Huda a waya. A daidai lokacin da Alhaji Idris ya shiga ban ɗaki don ya watsa ruwa, ya ci abinci ya huta, ya gaya wa Huda abin da ƙawarta da ya mungun tsana ta ce masa. Huda kuwa tana ganin kiran Sami ta ɗaga da sauri ta sauka ƙasa. Sami kuwa cikin damuwa ta ce, "Huda, ina fitowa daga gidanki na haɗu da mijinki, ina ƙoƙarin gaishe shi rufe ido rinƙa zagi na, wai baya son ƙawance na da ke. Sai yayi duk abin da zai yi dan ya ga ya raba mu, har sharri sai ya mun a wajenki. Ni kan ban san mai na yi wa mijinki haka ba." "Ki haƙuri Sami, ban san me yasa Alhaji Idris yake haka ba, amma zan masa magana. Ni ba damuwa ne ba fa, sharri ne dai bana so ya mun. Yanzu haka kin ganni a wani asibiti private, ina so na sawo miki magani mai ƙarfi da zai saka cikin ya zube. Sai dai matsalar ban sanya zan baki ba tunda mijinki ya dage na daina zuwa gidanki." "Kar ki damu Sami, wallahi zan masa magana, ai ina masa magana zai ji. Dan Allah ki karɓo min gobe ki kawo min, idan zaki iya zuwa a yau ma sai ki taho min da shi." "A'a Huda, sai dai goben, ki tabbata kin yi wa mijinki magana, kar na zo goben ya mar rashin mutunci." "Zan masa magana Sami, ni dai ki kawo min kawai kin ji." Daga haka Sami ta kashe wayar tana shashshan maganin ƙarin lafiya ga jaririn zan amso miki. Wallahi sai kin haifi shege kin bar min gidan Alhaji Idris. Ni ma na ɗanɗana arziki. A wani chemist ta tsaya ta siyi maganin ƙarin jini da maganin da zai ƙara wa bebi lafiya ta koma gida. Tana shiga gidan ta ɗauko wayarta ta fara gwada lambobin da ta ɗauka a wayar Huda. A cikin lambobin ɗaya ne kawai ke shiga, shi ma baya ɗauka. Haka ne yasa ta yi sebin lambar ta duba WhatsApp ta ga ana WhatsApp da layin. Hoton samari ne yan biyu akan DP ɗin da wata a tsakiyar su. Yanda samarin ke mungun kama da Alhaji Idris ya sa Sami ta gane 'ya'yansa ne kuma lambarsa ce. Kamar ta yi taka rawa don murna don ta samu hanya mafi sauƙi da za ta tura Alhaji Idris duk rikodin ɗin da ta yi da hotunan Huda da Habib. Sai dai tana duba WhatsApp ɗin ta ga yayi watanni bai hau ba, jikinta ne ya yi sanyi don ta so a ce yana hawa akai-akai. Amma wannan ba wani matsala ba ne, ta san tunda har yana WhatsApp zai hau wata rana kuma za ta tura masa. Alhaji Idris ko sai da ya ci abinci ya ƙoshi ya kalli Huda da ke gefensa a zaune ta yi matashi da cinyarsa. Yana ɗan wasa da gashinta, har yanzu mamakin yadda Huda ta canza lokaci ɗaya yake. Ya ɗauka zai sha wahala sosai kafin ta saki jikinta da shi, lura da yadda take masifar son saurayinta Habib. Sai gashi daga tafiya ya dawo ta canza har ta saki jikinta da shi, duk da bai ga alamar wani son sha idanta ba, amma ya san a hankali za ta so shi. Ko bata so shin ba ma ta tsaya iya haka ma ya gode wa Allah ta ƙara shiga zuciyarsa ne a lokacin da ta samu cikinsa. Ɗazu da na dawo, na haɗu da wannan shegiyar ƙawar taki Huda, yarinyar nan ba na son ta da ke, ban san me yasa bata kwanta min ba. Ba na son na ga budurwa na sintiri a gidan matar aure haka wallahi. Gashi kana ganin ta zaka san bata da kamun kai. Huda, darajar ki da nata ba ɗaya ba ne. Ban hana ki ki kawance da kowa ba, amma ita dai figigiyar nan ta ɗazu ba na ƙaunar ta. Na mata wannan akan kar na ƙara ganin ta a gidan nan. Wai na zo zan shiga mota, wai na tsaya akwai maganar da za ta gaya min, ban ma dai tsaya sauraron ta ba na shige mota. Dan Allah Huda ki rabu da ita, ba na son ta. Tashi ne na zauna ido na cikin nasa don maganar ta ta shige shi. Na haɗa fuskar mu sai da na kwashi mintuna kafin na sake shi. Duk maganar da Sami ta man ɗazu na yarda da ita a gaɓar nan da nake buƙatar ta, ba zan so ya raba mu ba. Alhaji dan Allah ka yi haƙuri kar ka raba mu, wallahi ƙawata ce tun primary school ba da amini ya sama da ita. A lokacin da za mu yi aure ita ta rinka bani shawara na haƙura na zauna da kai, wallahi tana da kirki. Alhaji dan Allah kar ka raba mu. Kin dai dage Huda, idan aminiyar ki ce mai za ta gaya min akan ki da za ta ce ba ta so na cutu, amma tun da kin dage shi kenan ba zan raba ku ba. Amma wallahi ki mata gargaɗi ta daina zuwa idan ina nan. Sami ce ta ce akwai maganar da za ta maka ba ta so ka cutu. Na ce jikina a bala'in sanyayi. Tsakanin Sami da Alhaji Idris waye yake faɗan gaskiya? Ko dai Alhaji Idris dan ya raba mai sa ya ce haka? Bai bani amsa bai jawo ni ya fara jagwalgwala ni, a haka ya mantar da ni tunanin da nake yi. Washe gari wajen 11 Sami ta kira ni akan tasi maganin ya za a yi. Sosai na ji wani irin farin ciki ya rufe ni. Na ce mata ta kawo min maganin, kar ta damu, Alhaji Idris na sama yana bacci, na riga da na masa magana jiya. Wayar mu da minti 20 sai ga ta tazo ta miƙa min maganin, ta ce na sha biyu. Na tusa biyu a gabana, nan da minti 10 cikin zai zube, idan har bai zube ba to jini na na da ƙarfi ne, shi yasa sai dai ta ƙara karɓo min wani. Ban tsaya wani shan bibi ba saboda nutsuwa da na yi cikin ya zube, na ɗauki uku uku na sha, na shiga ɗaki na na tusa uku a jikina na fito.
Na zauna ina jiran na ji na fara ciwon mara, sai dai har wajen awa ɗaya muna zaune muna hira da ita ban ji komai ba. Ita kuwa sai bugar ciki na take akan mai Alhaji Idris ya faɗa min jiya ya muka yi da shi. Ni ko wani hirar nake kawo mata, dan yanzu na riga da na karanci tana son bugar cikin mutum, ba zan rinka faɗa mata komai akan rayuwar aure na ba. Yanzu ma ina samun cikin nawa fita zan fita daga harkar ta. Gajiya ne da shiga ban ɗaki na duba ko wani abu zai zubo, inda na ce mata bana jin maganin zai min aiki, ta karɓo min wani. Haka na ƙara shiga ɗaki na ɗauko mata kuɗi ta tafi. A taƙaice ba zan iya lissafa kuɗaɗen da na bawa Sami don ta karɓo min maganin zubar da ciki ba. Duk maganin da ta karɓo min ba wanda ya min aiki. Hankali na a bala'in tashe gidan ciki na ƙara girma yake. Zuciyata cike da fargaba, har maganin gargajiya na roƙi mai gadi ya nemo min, na bashi kuɗi mai yawa wai dan cikin jikina ya fita, amma kamar ƙarawa jaririn cikin nawa lafiya nake. Ina ji ina gani na haƙura da ɗarkawa kaina magani, na koma addu'ar Allah ya sa asiri na ya rufu. Sami har isata take da sintirin da take min a gida. Zuwa yanzu na fara zargin Sami ba dan Allah take zaune da ni ba. Tashin hankali na, sirri na da ta sani, ganin ciki na ya ƙi zubiya ya sa ni cewa Alhaji Idris yanzu na yarda mu tafi Paris din, dan haka kawai na ji ina son na nisanci Sami. Ban san me yasa an ji maganar da Alhaji Idris ya min ya dawo ya tsaya min a zuciya ba. Gila Sami za ta iya min wannan muguntar ta tona min asiri, sai dai Alhaji Idris ce min yayi na bari kuma sai na haihu sai mu tafi Paris din. Tun da yanzu ciki na ya shiga wata 6, kuma san bai tsaya wani lissafi balle ya gane wai daga tafiyar sa ne na samu cikin ba. Idan har hankalinsa ya kai ya ci a ce cikina ya shiga wata 7 da satuka ma, abin da ke dan samun kwanciyar hankalin kenan. Faɗar kalar siyayyar da Alhaji Idris ke yi na jaririn ma ɓata baki ne, idan ɗaki guda ya ware a gidan yake tala kaya a ciki. Har kayan wasan da sai yaro ya shekara 10 zai iya amfani da shi. ‘Yan uwana da na Alhaji Idris su ma ba a bar su a baya ba, siyayya kawai suke suna burin na haihu su sha shagali. Ni kuwa fitowar cikin ya ƙara jefa ni cikin tashin hankali, ko baccin kirki ba na iya yi. Nakan ci kuka na na goshi idan na tuna duk hidindimun nan da ake yi ba cikin Alhaji Idris ne a jikina ba, na Habib ne. Irin kalar kulawar da Alhaji Idris yake min yasa na waye gari da mungun ƙaunarsa, har ina jin kamar na rufe kaina da duka idan na tuna irin san da na yi wa Habib da babu ranar banza da zan kalli ciki na ban tsine masa ba. Har sawa nake a raina idan har na je haihuwa, in dai ba mai kallo na matsa jaririyar zan yi ya koma, saboda ko kaɗan bana son wani abu da ya danganci Habib, ko sunansa bana so na je. Idan Sami ta zo nakan zube mata akan gwiwa ta na hau roƙonta ta rufa min asiri, don zuwa yanzu tamkar ita kaɗai ce ta san sirri na. Idan dai har bata tona min asiri ba, ba lalle kowa ya gane ba cikin Alhaji Idris ba ne, sai dai kuma a gaba idan wani abu ya faru da nake fatar kar ma a kai ga hakan. Allah ma ya sa jaririn da ke ciki na kar ya zo da rai. Addu'a kawai na duƙufa da yi. Ciki na na shiga wata 7 iyalan Alhaji Idris suka duro ƙasar Najeriya, don Alhaji Idris matsa musu ya su zo gaba ɗaya, ya fi so suna ƙasar na haihu. Ko gidansu da ke garin ba su je ba, Alhaji Idris ya zarto da su gidana bakinsu a washe. Sai a ranar na fara ganin Hajiya Hauwa maman yan biyu, kyakkyawa ce sosai kamar ba ita ta haifi zaratan yara ba. 'Yan biyunsa ko kyawawa ne sosai masu kama da Alhaji Idris, sai dai sun fi shi kyau da haske. Sai kuma Zulaihat da ta kasance sa'ar Anti Salma ko ma ta girme mata. Hassan da Usainin ba ƙaramin tafiya suka yi da imani ba, don ko Habib bai isa ya tsaya a kusa da su ba. Tunanin da ya ɗarsu a raina akan ina ma a cikin su ɗaya ne ya aure ni ba Alhaji Idris ba, da Habib ya san na riga da na masa nisa na auri wanda ya fi shi komai. Tuni na kawai da tunanin haka a zuciyata da na tuna mahaifinsa da Allah ya saka min sansa, idan yau aka ce zan wayi gari na kamu da mungun sansa zan iya karyatawa. Hajiya Hauwa da 'ya'yanta ba ƙaramin mutunci ne da su ba. Kamar su goya ni dan so haka suka rinka yi, duk da girme min da suka yi, haka suka rinka ce min anti sama anti kasa, ni sai kunya ma ya rinka rufe ni. Alhaji Idris ko kunyar su baya ji, haka ya rinka rawar kafa a kaina. Ba su bar gidana ba sai da daddare, inda Zulaihat ce bata bi su ba. Alhaji Idris ya ce ta zauna da ni dan tare za su tafi da Hajiya Hauwa gidansu ya kwana mata tunda sun daɗe ba su haɗu ba. Ni ko daɗi ma an ji dan na san zan ɗan huta idan ya koma wa Hajiya Hauwa. Zulaihat yar Alhaji Idris ko tana da bala'in sauƙin kai, don duk da ta girme mu haka take jana da hira. Tana bani labarin family ɗinsu tun ban saki jiki da ita ba har sai da na saki jiki da ita. A nan take ce min a gidana za ta zauna har sai na haihu kafin su koma ƙasar Paris, dan mijinta yana Dubai, akwai aikin da ya je ya yi sai ya yi wata 4 kafin ya dawo. Alhaji Idris ko sai da na yi da gaske ya haƙura ya kwana a wajena, sai dai zai zo da safe ya wuni, sai can dare yake tafiya.
Ga Hajiya Hauwa kullum cikin yi min aike take na kayan kwalam da makulashe. A cikin irin wannan yanayin Sami ta zo da ganin Zulaihat ta makale mata da ta ji 'yar Alhaji Idris din ce kullum tana hanyar gidana. Tun Zulaihat ba ta sakin jiki da ita har dai ta zo tana sakin jiki da ita. Har 'yan biyan Alhaji Idris sai da ta makale musu da suka zo fuska ne kawai ba su bata ba. Na rasa yadda zan yi da Sami da shishigin da take min na haɗarin na gaya mata maganar amma ta ƙi ta yi zuciya ta bar zuwa gidana. Zuwa yanzu zuciyata ya fara raya akwai abin da Sami ina ganin kamar za ta iya tona min asiri. Sami tsabar rawar kai har lambar Zulaihat ta karɓa da na tambaye ta dalili sai ce man tai so take ta kama kafa da ita tana so a cikin yan biyan Alhaji Idris din ko Allah zai saka wani ya ganta ya ce yana so. Ni dai ba a son raina ba haka ta tsara ni ta tafi. Zulaihat kuwa sai da ta yi ta yabanta tana ce min Sami na da mutunci. A kwana a tashi ba wuya sai gashi mun waye gari ciki na ya shiga wata 9. Tunda ciki na ya shiga wata na 9 zuciyata ke cike da bala'in fargaba da na rasa dalili. Kullum cikin addu'a nake Allah ya sa kar asiri na ya tona, Allah kar ya ba wa Sami ikon tona min asiri. Na gama sawa a raina idan har na haihu asiri na bai toni ba kafa ta kafar su Zulaihat gwara na bar ƙasar nan kawar. Kila na samu kwanciyar hankali. Ranar wata Asabar na tashi da naƙuda da daddare, Zulaihat ce ta kira Alhaji Idris a waya cikin kankanin lokaci sai gashi ya zo shi da Hajiya Hauwa. Alhaji Idris ko nauyi na bai ji ba ya ɗauke ni ya kai ni mota. Hajiya Hauwa da Zulaihat ko suka haɗa kayan haihuwa suka shiga cikin motar suka nufi asibiti. Muna zuwa asibitin kafin a kwantar da ni akan gado faya ta fashe. Nurses da sauri suka kwantar da ni ina nishi sai ga kukan baby abin har mamaki ya bani. Da na ji ban sha azabar da nake jin ana labari ba. Fitowar bebin ya daidai da faduwar gabana don durowar bebin gidan duniyan nan na nufin abu biyu. Ko ya zama mafarin tonar asiri na ko kuma asiri na ya rufe kila sai a gaba dan na san dole wata rana a gane ba jinin Alhaji Idris ba ne. Kin buɗe ido na ne da nas din ta gama goge bebin tana na buɗe ido na na gama na haifa ƙirji na kamar ya fito. Maganar da ta sake min yasa na buɗe ido na a hankali na sauke akan katuwar jaririyar da ba inda ta baro Habib daidai da yatsar ta irin na Habib ta ɗauko. Runtsa ido na na yi ina jin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un hawaye suka hau zubo min. Dan duk wanda ya taba ganin Habib in dai ya ga jaririyar ya san yarsa ce. Ina jin muryar Alhaji Idris da su Hajiya Hauwa suna yar rigirgen ɗaukar jaririyar. Zulaihat ko na ji ta daga wayarta tana to shikenan bari na duba saƙon da kika turo min ta kashe wayar. Na buɗe ido na ina kallon ta haka kawai na ji wani irin zufa na karyo min ƙirji na kamar ya fito waje. Tun da nake a rayuwata ban taba jin mungun tsoro da fargaba ya mamaye ni kamar yadda nake ji ina daga kwancen nan ba. Ko daga nesa ka gani zaka ga yadda zuciyata ke sama da ƙasa. Zulaihat kawai na kurawa ido da take latsa wayarta tun na ga ta kara wayar a kunnenta alamar abu take ji sai kuma na ga ta dago ta kalle ni sai ta juya ta yi waje da sauri. Shikenan Sami ta tona min asiri na ce na mai da ido na na rufe ina fatan mutuwa ta ɗauke ni akan kunyar da zan sha a gaban ƴan uwana da dangin mijina. Ido na a rufe na ji muryar ƴan uwana Anti Salma, Anti Baby, Anti Aisha, Zainab da Anti Khadija maman Zainab. Suna ta murna suna a ba su jaririyar da Alhaji Idris ya rungume a kirjinsa ya ƙi ma bari Hajiya Hauwa ta ɗauke ta. Sai tsokanar ta suke. Da ƙyar da ƙyar Alhaji Idris ya miƙa wa Hajiya Hauwa jaririyar ta karɓi jaririyar tana kai masha Allah kyakkyawa da ita ta fi ka kyau Alhaji. Ta fi mamanta kyau kamar wa ta ɗauko haka ko kakanninta ta ɗauko. Da ni take kama maman yan biyu haske kawai tafi da hanci banda ma sharri irin naki ta ina daga haihuwar jaririya za a gane da wa take kama. Alhaji Idris ya ce bakinsa a washe yana leƙa fuskar jaririyar don murnar da yake bai bari ma ya gani da wa jaririyar take kama ba. Hajiya Hauwa kamar ba za ta mika su Anti Baby jaririyar ba ta mika masu tana jin dama ita ta haife ta, ita ma tana son yara masu yawa Allah bai bata ba. Anti Khadija ce ta fara karɓar jaririyar bakinta a washe tana kai wannan yarinya da kyau take ko dai da kakannin baban take kama. Ita ma ta ce tana kallon Hajiya Hauwa. Dan ita ba wani sanin Habib ta yi ba haka ma Anti Baby shi yasa ma ita ma da ta karɓi jaririyar ta ce ƙila dangin Alhaji Idris bebin ta ɗauko. Sai dai Anti Salma da Anti Aisha suna karɓar jaririyar gaban sai yanke ya faɗi suka kalli juna don ko sau ɗaya. Ka taɓa ganin Habib kana ganin jaririyar ka san ‘yarsa ce. Jikinsu ne ya ɗaura suka miƙa wa Anti Baby jaririyar da ita san bata kawo komai ba hira kawai suke da Anti Khadija da Hajiya Hauwa suna tsokanar Alhaji Idris da ya zauna a gefen Huda hannunsa cikin nata. Wai yana rarrashin Huda da idan take rufe har lokacin jikinta na rawa hawaye sai zubo mata yake ta gefen fuskarta. Duk tunanin su kila wahalar da ta sha yasa take kuka. Har Anti Baby na iskanci ne saboda ta ga Alhaji Idris na rarrashin ta ne shi yasa take shagwaba.
Anti Salma da Anta Aisha ko waje suka fita. Suna fita Salma ta ja hannun Aisha gefe tana, "Aisha, kin ga mai na gani ko? Wallahi jaririyar nan bala'in kama take da Habib." Wallahi Anti Salma, ba inda ta baro Habib. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anti Salma, kar dai fitar nan da ta rinka yi da Alhaji Idris bayan ta samu ciki da Habib. Da ko yarinyar nan ta tona mana asiri. Anti Baby, na san dan bata san Habib ba shi yasa bata san da wa yarinyar ke kama ba. Ai kamar Alhaji Idris din ma da ya san Habib bai gane da wa yarinyar ke kama ba. Allahu dai ya rufa mana asiri, Anti Salma. Amma wallahi Huda za ta janyo mana masifa idan aka gano jaririyar nan ba 'yar Alhaji Idris ba ce. Huda ba ta jin magana, Huda za ta tona mana asiri. Yanzu mai abin yi? Wallahi jaririyar nan kina ganin ta kin san ba 'yar Alhaji ba ce. Huda ta yi kuskure, Anti Baby, sai da ta ce min ta tambaye ta ta sake period da Alhaji Idris yi wannan tafiyar. Ta ce ba ta yi ba. Dan da ta ce ta yi da kila za mu iya ganewa tana ɗauke da ciki a zubar. Anti Salma ta ce cikin damuwa. Ai yanzu ba wanda ya sani idan ko Anti Baby bata gane da wa jaririyar take kama ba. Mu ja bakin mu mu yi shiru mu rufa wa kanwar mu asiri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin kwama tala ne mai Huda ta aikata haka dan Allah? Anta Aisha ta ce tana neman ɗora hannu aka. Kamar an ce su juya suka hango Zulaihat a cikin motar ta sami kawar Huda kuma ta shiga gidan gaba tana ta ja motar in speed sai sun bar harabar asibitin. Wacce yarinya? Ba kawar Huda ba ce, cewar Anta Aisha. Dan Allah ki bar mu mu ji da tashin hankalin da muke ciki. Idan kawar Huda ce ina ruwan mu? Ai ba wai ina son sanin kawar Huda ba ce, ganin ta da na yi kamar da yar Alhaji Idris yasa nake tambaya. Dan ba na son shishigi wallahi ko mai haɗinta da yar Alhaji Idris su suka sani. Ki zo mu koma ciki, Anta Salma ta ce ta ja hannun Aisha suka koma ciki. Tunda Zulaiha ta bar ɗakin hankali na ke tashi, gani nake kamar saƙon da take cewa za ta dubo a kaina ne. Dan haka kawai na ji ina tsoron kusancin ta da Sami da babu ranar banza da ba za ta kira ta su gaisa ba. Har dan sake tambayar Alhaji Idris na yi akan maganar da ya ce Sami ta ce za ta gaya masa, ya sake bani labarin abin da ta ce. Haka ne yasa na ƙara shiga tashin hankali da na tambaye ta ta ƙara masami. Na yarda yanzu Sami ba dan Allah take zaune da ni ba, bana son na mata rashin mutunci ta tona min asiri. Haka ne yasa nake lallaba ta dan na haihu mu bar ƙasar nan na yi blocking ɗinta. Sai gashi ta ƙara shiga jikin Zulaihat. Tsoro na kar dan Alhaji Idris bai bata fuska ba ta gaya wa Zulaihat wani abu a kaina. Kullum cike nake da fargaba da tashin hankali, sai gashi ina haihuwa an ciro wa Zulaihat sako, ta dago ta kalle ni ta fita. Ya Sami za ta tona min asiri a lokacin da nake buƙatar ƴan uwana da mijina a kusa da ni? Ya Sami za ta kashe min aure a lokacin da nake fatan mutuwa ce kawai nake son ya raba ni da tsohon da ya fi min saurayi har nake jin son sa a duk fitar numfashina? Sami ce kai barazana a rayuwata. Abin da ya sake kwantar min da hankali da na ji Alhaji Idris bai ma gane da wa jaririyar take kama ba. Amma kallon da Zulaiha ta min ya matuƙar tayar min da hankali. Haka ne yasa na rinka kuka jikina na rawa. Idan har zargina ya tabbata Sami ta tona min asiri fa. Ya zan yi? Mai zan gaya wa iyayena? Da wani ido zan kalli Alhaji Idris daga tafiyarsa ko wata 2 bai yi ba? Na je wajen Habib ya mun ciki. Yanzu ba Habib baya cikin tashin hankalin da nake ciki yanzu ko? Ina can da yar uwarsa cikin kwanciyar hankali, ni kuma ina nan zuciyata cike da fargaba. Bakin ƙofa kawai nake kallo na ga ko zan ga shigowar Zulaiha, sai dai har sa'an ta Salma suka shigo suna min wani irin kallon da ban san mai kallon nasu ke nufi da ni ba. Zulaiha bata dawo ba. Sai da aka ƙara tabbatar da lafiyata aka sallame mu. Muka nufi gidana gaba ɗaya dan Alhaji Idris ya dage ba za a kai ni gida ba. Yanda aka cika gidan da 'yan uwan Alhaji Idris da na Huda ya sa Anta Salma da Anta Aisha ba su samu keɓewa da Huda ba. Alhaji Idris ko dagewa ma yi ba za a takura mata ba, a barta tana buƙatar ta huta. Haka ne yasa Anti Baby na yi wa Huda wanka da Baby aka rufo musu ɗakin.
Assalamu alaikum mata, albishirinku, kun tashi ƙalau da dama, ya kuke? Ina gaida ku, ina muku fatan alkhairi. Kun ga mallakoki, kun ga mallaka. Wallahi, wallahi, wallahi shine rantsuwar musulmi. Wagga mallaka duk matar da ta yi amfani da ita, batun tozarta tsakanin miji da mata babu, batun yi maka walakanci cikin jama'a babu, kuma kuka, wallahi kuka sai namiji ya maka kuka, sai dai akwai dala, amma kuka wagga kwalba guda in ka same ta kana yin aiki 12 da ita, kuma da aiki guda sai ka yi aihuwa uku, ƙarshen ta ya ƙalle, mallakar ta ƙalle. Duk aiki guda in ka yi da ita kan matsa ta, Ka yi aiki guda, tun da ni malami ne ke haɗa mini ita. Wallahi wallahi wagga mallaka ƙarshen mallaka ce. Idan ka yi aiki da ita ka gama da komi. Mata, ku hidda ma kanku takaici, ku hidda ma kanku haushi. In shegiyar kishiya gare ka, na rantse da billahi lazi duk asirin da ta yana karewa. In dai ka yi aiki da shi tun lokacin da ka matsa shi ka yi aiki da shi, kakin sahiya ta waye kai zaka bani labari, ka haɗa idonka da namiji ka ga abin ya kama shi ga jikin shi, insha Allah.
Ga masu buƙatar wannan shu'umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya tak, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi, ya dinga zindima ihu idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shu'umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shu'umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shu'umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.